Su kallon, barkamu da wannan lokaci, sanin sake kasance da ku ta cikin wani sabon shiri na musamman, wato sharhin jaridu, wanda ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Za mu ɗauki wasu muhimman kanun labarai mu tattauna a cikin shirin, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. wato Umar Garba, wanda aka sani da Ubale Mai Maciji, wadda kwararre ne wadda yake shafi harkan sanin macijai da kuma kama su da ba da magani da yin feshi da dai makamantansu. Wannan ba shine karon farko da muka gayyato dakta ba a wannan fage. Mun jima shekarar dama kun ga shirye-shirye mu tare da shi, hakanan kuma da irin gudunmawa da ya bayar. Yanzu abin da ya ja hankalin kafar watsa labarai ta talabijin ta Kaftan TV Hausa na batun abin da yake faruwa a nan birnin tarayya Abuja na wata shahararriyar mawaƙiya da aka waye gari da mutuwar ta, wato ajiye kenan, na da wato saran sanadiyar saran maciji wadda ya sanadiyar ta wanda ya tayar da kura da dai kace cece kuce. To mun yi nasarar sa wato samo shi Dr. Garba, wato a Umar Garba, wanda ya sani da Ubale Mai Maciji, inda za mu tattauna da shi ta cikin shirin da ganin yadda al'umma za su kare kansu da kuma irin rigakafin da ya kamata a yi da kuma abin da mutum ya kamata farko ya yi idan wato maciji ya sare shi, da kuma irin abubuwan da za ka gani wanda yake jawo macizai cikin gida, don akwai abin da yake jawo macizai a cikin muhalli da dai makamantansu. A dakta, barka da shigowa cikin shirin.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, bari mu fara da jin waye Dr. Garba Umar, wanda aka sani da Ubale Mai Maciji, kafin mu tsunduma cikin shirin.
Gaskiya a sunana Dr. Garba Umar, wanda aka fi sani da Ubale Maciji, wanda aka haifa a garin Zaria, Kaduna State. Na yi digiri na na farko a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Na yi masters ɗina a School of Tropical Medicine na London. Na yi defending PhD ɗina a Korea. Research on Traditional Medicine and Snake Venom. Bincike kan kwari masu dafi da itatuwa. So daga nan na shiga bincike-bincike a kan abin saboda haɗarin da ake samu na cizon maciji a Afirka, a duniya ma baki ɗaya. So don muna samun matsala a asibitocinmu da muke da su, wanda idan maciji ya cizo za ka ji an ce sai ka kashe shi ka kawo Macijin.
macijin. Sannan a iya gane mai magani da ya baka.
sannan a gane Wace allura ya dace a baka. So shi kuma cizon maciji gaskiya yana needing a yi gaggawan ɗaukan mataki da an san shi ne.
Na'am. To a dakta, kafin mu tsunduma can gefen, shin wannan harka ta sana'a maciji sana'a ce ka ɗauke ta matsayin sana'a, ko kuma me ya baka sha'awan ka je makaranta ka karanta, ko kuma dama tun farko kana da sha'awan karatun wannan fanni ne?
A gaskiya na tsaya na yi la'akari da cewa na duba duk faɗin Najeriya, in banda mutum ɗaya ba mu da likita ɗaya wanda maciji in ya cizo za a zo direct, ko ba a ga macijin ba a yi mai magana. So yana duba inda macijin ya sara zai ce maciji kaza ne. To ba mu da irinsu. To shi kuma girma ya kama shi, shine Professor Abdulsalam Nasidi. To shine mai gidana. So sai na ga abubuwan suna ana wahala a kai, ba ma a Najeriya ba, a duniya gaba ɗaya, wanda maciji ya cizo dole ka kashe ka kai asibiti. So ai akwai gaskiya damuwa a hakan. Wani zai ciza da daddare ya gudu. So in baka san sunan shi ba ko kuma baka gan shi ba, kaga kana cikin matsala. Ana son mutum da ya ga inda abin ya taba, haƙoran shi suka shiga, ya san kowane iri ya cizon. Dan alluran ana yin ta da dafin macijin da Yawwa, na macizai daban-daban ne.
macijin.
So ka ji dalilin da a hankali na ya koma ga wannan. Na ce to bari in ƙoƙari in ga ko zan iya. So Allah kuma ya bani nasara, wanda ina jin a Najeriya dai gaskiya babu wanda babu kamana, sai dai ko akwai shi to ƙila ya ɓoye ne. Amma dai a sanin maciji dai ban tamana a Najeriya akwai wanda ya kai ni sanin maciji ba.
Na'am. To a dakta, ta ya kake gane irin macijan nan? A ce yau in aka kawo maciji, macijin ya wuce kaza, zaka ce iya cewa wannan maciji kaza ne, maciji wane kaza ne. Ya ake ka iya tantance irin waɗannan maciji?
A dole ne idan kana karance-karance, akwai littafin da yake bambance maciji, wannan kaza ne, wannan kaza ne. Kuma in kana bincike dole ka san wannan ƙarfin dafin shi Maciji iri kaza, mai zane kaza, in ka ga zane a kan shi guda kaza, to in ya cizo a minti kaza ake mutuwa, ko in ya cizo kaza, idan ba a ɗauki mataki a minti kaza ba, za a iya samun matsala. To da irin wa'annan bincike-binciken na gaskiya ba dai wani maciji a Najeriya ba a kawo a ce ban san shi ba ko ban san yadda yake kisa ba, a gaskiya da wahala.
Yaya abin yake a Najeriya?
A Najeriya gaskiya akwai macijin da ake kira water moccasin, wanda da Turanci kenan, da Hausa ana kiran shi bardan ruwa. Wannan maciji gaskiya a Najeriya ma a Abuja, saboda an gina ta a kwari ne. To gaskiya duk faɗin Najeriya ba inda wannan maciji ya yawa kaman Abuja.
Aka fi samunsa.
Yawwa, kuma aka fi samunsa sai Abuja. Kuma yana yin kwai kaman guda 200.
A rana ko kuma a lokacin da ya tashi?
Lokacin da ya tashi kwai yakan yi 200 kuma ya kyankyashe su. Kuma yakan yi inda zai samu kwari yana ci kaman can ba su soakaway da sauransu, a nan yake zama. So kuma dafin shi na da bala'in ƙarfi, wanda in ya cizo in ba a ɗauki mataki na gaggawa ba, to za a iya rasa rai.
Subhanallah.
So shi ya yawa, kamar wannan yarinya da mawaƙiya, wannan maciji irin shi ne ya Ta.
Ya cije ta.
So kuma gaskiya abun bakin ciki ne a ce duk an zagaya birnin tarayya ba a samu allura ta maciji ba a asibitocinmu. Gaskiya a gwamnatin Najeriya ta yi sakaci a nan wajen, tunda ana da expert irin su Professor Abdulsalam Nasidi, wanda duk inda magani yake, in dai allura ce a duniya, duk ƙasan da ake producing ɗinta ba inda bai je ba, kuma ya sani, shi masani ne a kai. Sannan mu ma ya koyar da mu, mu ma mun taso gaskiya mun yi ƙarfi akan abun. So kaga an samu rashi, dan an kira ni da safe, na ce to a kai ta asibiti, aka ce ai ba a ga Yi, mawaƙiyan.
Ita mawaƙiyar?
Yan uwanta sun kira, na ce to ai rushing ɗinta zuwa asibiti. Idan aka kai ta asibiti, in an samu likita a kira ni. In ya duba, dan ba a ga macijin ba, zai iya cewa sai ya ga macijin sannan ya sani.
Ya iya bata magani.
Eh, ya iya bata. So akwai alluran da ake kira Echitab, wanda ko an gani ko ba a gani ba, kowane irin maciji ne, in dai na Najeriya ne, African snakes. So wannan alluran wanda da macizan Najeriya aka yi ta, macizan da muke kama a Gombe, Kaltingo, su ne muke kaiwa wannan makaranta School of Tropical Medicine. Sai a haɗa wannan allura Da wannan dafi, sai a kawo mana, saboda na irin macizanmu ne.
Da wannan dafin.
So kaga ba a yi haka ba. Kuma irin wa'annan mutanen bai dace ana barin su ba, a ce sun daina sabis a gwamnati. A'a, a aje su standby, a neman masu wani ofis wanda za su zauna, irin wannan in ya taso a neme su. Duk gwamnatin da za ta, ya dace ta je da irinsu. Da ba za a samu yanzu da shi aka kira, akwai abin da zai faɗi.
Ayi.
Yes, ko inda za a samu alluran zai iya faɗin aje wuri kaza a samu, amma dai bai dace ba a ce babban birnin tarayya babu alluran cizon maciji, wanda kuma macizan nan idan kuma aka bari suka yi yawa, wallahi sai Abuja ta gagari mutane zama, saboda suna haihuwa sosai. Duk inda aka kira mu a ce maciji wuri kaza, mun je zaka gan shi ne, zaka gan shi baki ne. Ka san baƙaƙe macijin kala daban-daban. Shi baki ne amma yana da yellow a ƙirjin shi, yana da mugun ƙarfin dafi. So shi yasa muke ba da shawara. Na yi kira ga ministan Lafiya da a gaggauta ɗaukan mataki akan irin wa'annan abubuwan.
lafiya.
Duk inda wannan profesa yake a nemo shi, ya ba da irin nashi gudunmawan.
Da shawarwari.
Mu ma muna nan da shawarwari. Duk sanda abu ya faru irin haka, so a nemi masana don a samu shawarwari, kuma a yi ƙoƙarin duk yadda za a yi a wadata Najeriya da wa'annan allurai.
Na to amma dakta, me yake janyo macizai wuraren cikin gida har ɗakin kwanan mutum? Me yake kawo macizai irin
Yauwa, kaga abin da mutanenmu ke yi wanda bai dace ba. Idan ka fasa kwai, Ba wai kwan wanda ba a fasa ba, in ka fasa kwai, Bawon kwan, sai ka ga an zubar da shi a tsakar gida ko kuma a watsa shi a dustbin.
Eh, bawon kwan.
Ba haka ake ba. Daga kilomita 15 maciji na sensing, yana jin ƙanshin wannan kwai da aka fasa. Zai iya biyo wannan ya zo har gidan nan. Ko kuma ka ga an wanke-wanke, an me, an zuba shi a cikin ko WC ko a zuba a can ba, ko a irin wa'annan dattin da suke yin making tsutsotsi. To yana biyo wannan ya zo ya ci. Sannan ko ka ga gidanka da bera, kana jin bera na yawo a silin gururu, kana ji sai ka ƙyale. Ba a bari, saboda su ma suna jawo maciji har cikin gida. So duk irin wa'annan abubuwan, ko ka bar kaya a tara kaya ba a amfani da shi, ya zama gaye nan an tara shi da yawa. So in ya zo ya shiga, sai ya zauna a ciki.
Har ya hayayyafa.
Har ya hayayyafa. Kaga kiwon kaji da muke ma yanda ba a haka ake ba, saboda ba a kiwon kaji, bai dace ba ma kiwon kaji a cikin gida. Poultry shi kan shi, wurin kiwon kaji a bayan gida ake yin shi. To za ka ga mutanenmu wasu a cikin gida, wasu a ɗaki ma suna kiwon kaza.
Kwarai da gaske.
Ɗebo 'ya'yan kaji ana kiwo a cikin gida. So kaga wannan babban hatsari ne sosai, saboda maciji daga nisan duniya zai iya zuwa, saboda shi maciji dabba ce mai baiwa. Duk inda halcin shi ya fita, to yana sensing duka inda abincin shi yake, kuma ko a ina ne zai iya tafiya.
A wannan lokacin.
Yawwa, kuma za ka ji kowa namu, ka san mutanenmu, kowa ya faɗi irin nashi daban-daban. Yanzu kan wannan cases din, wani ya ce an turo ne, wani ya ce me, kamar yarinyar da Air Force officer da maciji ya kashe ta a gidan sama.
Fahimtarsa.
An ce bai hawa sama. To duk macizan da muke da su a Najeriya riders ne, za su iya climbing.
Za su iya hawa sama.
Sama ƙwarai da aniya, saboda mu muna karanta behavior na maciji, mun karance shi to the extent, saboda mun tara su kala, duk kalan macijin da yake poisonous, mai dafi, mukan kawo shi mu karanci me ya halayen shi, me zai iya yi, me ba zai yi ba, me yake ci, wani wuri yake son ya zauna. So duk mun karanci irin wannan. Ba kawai mutum ya fito ya faɗi son rai shi ba, ka ce wai an kamar ma zuwa asibitin, dan akwai wasu da suka kira. Akwai matar da ta kira ni ta ce wai in maciji ya cizo za a ɗauki igiya a ɗaure.
A ɗaure kafan inda macijin ya ɗaure saboda jinin kar ya yi circulating.
To saboda me? Ya fi alluran bacci sauri a jiki. Me za ka ɗaure? Yana da sauri.
Yana cizon ka, yana iya circulating a cikin ƙanƙanin lokaci.
Yawwa, yana In ka je asibiti ma, abinda likita ya dace ya maka for observation, ba a son ka dinga kana jijjiga jikinka irin unnecessary movement. Za ka zauna ne for observation kusan awa 1.5 zuwa awa 2.
Kana zaune ba motsi.
Yes, kafin a administering antivenom. Ba motsi, a ɗibi jininka a gwada in jini ya yi clotting, in bai yi clotting ba, sannan a san me ya dace a yi maka. In guda ɗaya aka baka, in da dacewa a ƙara ma, to daga nan za a gane. Sannan bai dace wanda maciji ya ci za a kai shi a asibitin ka ga ana kawo mai abinci yana ci, wanda ba a wannan. A baka solid food, abinci mai ƙarfi, ba a yi.
Nan ma kuskure.
Abinci mai zafi ba a yi. Zama a wurin da zafi yake ko rana na taɓa ka, duk ba a wannan, saboda ko an ba da alluran ba za ta yi aiki ba in dai akwai zafi. To shi kuma dafin maciji kamar acid ne a jiki, wanda idan ya shiga cikin jiki, so idan ka ci abu solid, idan ya je zai scratching cikin cikin, sai ka ga yanzu mutum na aman jini, yana bleeding. So shi yasa ba a wannan. Akwai abin da muke yi a wani in medicinal plant. Akwai abubuwan da muke yi, muke gaya ma mutane su yi, saboda wani zai cije shi, tsakanin shi da asibiti akwai nisa.
Kwarai da gaske.
So a gida idan akwai ganyen gwanda, sai a yi maza maza a katso ta, a daka, sai a sa ta a ruwa, sai a tace, sai a bashi kaɗan. To zai hana dafin nan yana zagayawa har a je a kai shi. Kuma ba a yadda wai kai maciji ya ciji mutum ka taka da kafanka wai zuwa neman magani, a'a.
Asibiti ba.
Wannan ka kashe kanka, wanda ko an je ma aka ba da maganin ba zai aiki ba, saboda jijjiga jikinka da kai, dafin ya shiga ko'ina.
Subhanallah.
So duk muna advising in an samu cases irin wannan, mutum ya kiyaye. Kar ka ruɗe, ka tsaya a natse, ka zauna. Idan da wanda zai taimake ka a wurin, in babu shi ne za a nemi wannan. Idan da ruwan sanyi kusa, duk minti 15 a sha ruwa mai sanyi. Duk minti 15 a sha ruwan nan mai sanyi, so ba zai bar dafin ya zagaya ba. Kaga ko alluran ba a barinta a waje.
Ƙwarai da gaske.
Dole tana cikin fridge, duk inda za a aje ta, saboda sanyi. Shi dafin maciji baya tasiri inda sanyi yake. Amma da Yawwa, inda da zaran zafi ya kai wurin shi, to zai fara reaction.
Inda zafi. Na'am. So da dama akwai abin da mutane suke faɗi na cewar lokacin zafi a lokacin yawanci ake samun fitowar macizai. Menene gaskiya labari?
Gaskiya haka ne. Lokacin da zafi ya yi, cikin ramin su ba sa samun ventilation a ciki sosai. Babu iska, so sukan fito su nufi inda sanyi yake. Dan su Bature na kiransu cool blooded animal. Su duk inda sanyi yake suna bin wajen. So lokacin zafi suna gudowa daga ramukansu suna komawa gidajen mutane da wuraren da suke da sanyi. Shi yasa akan kiyaye lokacin zafi kwanciya a waje da duk dai shiga daji, ka san yadda za ka yi rain boot da sauransu. So duk akan yi wannan saboda kaga maciji ba abun wasa ba ne, ko da kaga mutanenmu na wasa da shi, mutanenmu Hausawa. So muna advising ɗinsu, duk dabbar da za ka yi wasa da ita za ka iya yi, amma banda maciji.
To fa, kana nufin kuskure ne wasa da maciji?
Babban kuskure. Babban kuskure.
Maka tunanin watakila ko suna da abin da ake cewa maganin nan, sun sha magani.
To in ya karye fa?
To fa.
Duk wani magani da za a baka, in dai ba antibody ba ne wanda zai zauna a jiki, in ka sha akwai expiring date, kuma lokacin da ya expire ba za ka sani ba, ba zai gaya maka na yi expire ba, sai ka zo da confidence kana da shi, kana taba shi ya fail.
Subhanallah.
So kaga ba abun ma wasa ba ne, dabba ce. Gara kai wasa da zaki da kai da maciji. Shi kaɗan zai taɓa ka. Ɗis. Zaki ko in kana da ƙarfi za ka iya shaƙe shi ya mutu.
Lallai dai kam.
Yes. Kamar su damisa, duk in kana da ƙarfi kana iya shaƙe su.
Gaskiya ne.
Amma shi dan ka shaƙe shi, a kayi aikin banza, saboda da zaran ya taɓa ya riga ya yi ɓanna.
Na'am. To ba ga waɗannan misali kamar kwai ɓawonsa da kuma tara kayayyaki na wanki ko na wani abu shirgi dai haka. Akwai wasu shuke-shuke da a suke masu kan iya jawo irin macizai a cikin gida, kamar shuke-shuke na fulawowi da ake wasu a cikin gidaje?
Eh, fulawa ma ai wurin sanyi ne. Duk inda sanyi yake, na gaya ma, suna shiga. Inda fulawa yake, maciji na son wurin, saboda za ka samu waje inda akwai fulawa ɗan ƙarƙashinta, ko za ka samu rana baya damunsu. Sanyi zai iya a wurin, zai yi sanyi, so suna son inda sanyi yake, za su iya zuwa su shiga. Mu nan ba a desert muke ba. Macizan desert daban suke, wanda su ba ruwansu da zafin rana, suna cikin desert ne. Amma mu macizanmu na nan, inda sanyi yake nan suke buƙata.
Ka yi maganan cewar sau da dama idan maciji ya sari mutum da aka kai shi asibiti mafi kusa, yawanci likitoci sukan buƙaci a ba a an ji an kamo maciji din ma. Yanzu kamar yanzu da ƙarar kwana maciji ya sari mutum da daddare, kuma macijin ya gudu ko ba san ina yayi ba, ya za a yi to?
Shi yasa muke faɗa ma mutane, mukan ba da lambobinmu saboda irin wannan. Za mu ce to ko da ba likita a wurin, idan an kira lamban, saboda ba kowane likita zai ga haƙorin ya ce iri kaza ba ne. Idan an kira za mu ce duba wuri kaza, saboda akwai gap na haƙoran, kowanne gap ɗin shi daban. So mukan gwada gap ɗin. Cobra yana da gap daga nan zuwa nan, ko inci 1 ne ko rabin inci. Ka duba tsakanin haƙori da haƙori inci nawa ne.
To fa.
To idan ka gane, kuka gwada kuka gani, sai mu gaya maka iri kaza ne.
Na'am, kalan macijin.
Kalan macijin. So ka ji abubuwan da ake yi.
In dai ba a ruɗe ba, aka tsaya a hankali aka yi wa'annan tambaye-tambaye, insha Allah. Kuma abin da muke so, gwamnati ta ƙara samun mutane a kai su su yi training akan wa'annan abubuwan. Yawwa, kamar nurses da muke da su, za a kawo ma nurse patient snake bite, ba ta san abin da za ta yi mai ba, ko bai san abin da zai mai ba. So kaga ai bai yi ba.
Ba a horar da shi.
Yawwa, ba a horar da shi ba. Bayan ka horu a nan wannan layi ma, tunda mun san matsalar da muke da ita kenan, to sai a samu wa'anda za su training akan wannan abubuwan. Ko mu aka gayyace mu, freely za mu iya koyar da su yadda za su, in an kawo musu patient, Yawwa, yadda za su ba shi kariya.
Matakan farko. Na'am. To menene matakan farko da mutum ya kamata ya bi idan maciji ya sare shi ko kuma ya sare dan uwan shi?
Abin da zai yi, inda ya tabbatar da dan uwan shi ne, sai ya hana shi tafiya.
Kamar yadda ka faɗa.
Yawwa, sai ya goya shi a baya. In yana da mota ne, ya saka shi a ciki, ya buɗe AC in motar akwai AC. Amma kar a kuskura a bar shi ya taka. Idan ka ga ƙato ne ba za ka iya ɗaukan shi ba, to duk inda ruwa yake around, so a tabbatar da an samu ruwa mai sanyi, ko a gora ne, ana tafiya ana dan bashi, ana zuba mai shi a kai har a kai inda za a bashi allura. So ka san mutanenmu wasu, akwai maganin gargajiya sosai, amma a nan bai dace ka tsaya ka ce sai an yi maganin gargajiya ba, don wasu kuɗin suke so. Shi ko promotion na likita, a kawo mai patient ya warke.
Kwarai da gaske.
Ba wai za ka fara maganan kuɗi ba kafin patient ya warke, a'a. Da me za a ji? In patient ɗinka ya warke, to kai ka samu promotion ko a ina ne. So a duba, idan maciji ya cizo, a rushing zuwa asibiti. Su kuma likitocin su tsaya tsan, kada kawai dan kana son kuɗi, ko private clinic ne, ka ga kar kuɗi ya wuce ka, kawai baka san irin macijin ba, sai ka ɗauko kowace allura ka ba patient wanda ba zai aiki ba ko an bada. Kaga kamar wani yarinya ai tun safe sai wajen 5 ta rasu.
Na'am, dafin ya shiga jikinta, ya yi mata illa.
Eh, saboda ina ta magana da wasu daga ciki.
Yan uwanta.
Eh, wani ya kira ni, na ce to ku tsaya tsan, kar ku bari a dinga jijjiga ta ko tana wani up and down, tunda ba ku ga macijin ba. Sai a yi rushing a je a kama macijin. Tunda suka kashe wayan, ba su ƙara kira na ba sai da ta mutu.
Subhanallah.
Sai aka kira, muka je gidan, muka kama macijin, muka fito da shi waje, aka kashe shi a wurin. So wanda suke cewa wai spiritual maciji ne, a'a, in shi ne da tuni ya ɓace. So an kashe shi a wurin, aka ƙona shi.
To ba magana batun magana spiritual maciji.
Ah, babu. In ya shafi wannan ne, baka isa ma, ya za ka yi ka kashe?
Bara ma ka gan shi ba, in na ture ne da ake
A ba tun yaushe yana yin aikin da aka turo shi zai ɓace.
Na'am, haka yake.
So wannan ba turo shi aka yi ba. Garin Abuja ne da wannan problems ɗin, saboda last year mun samu cases wajen 50 da wani abu snake bite. Ina jin mun rescue bai fi mutum 10 ba, sauran mutuwa ne duka.
Kai.
Wallahi kuwa.
Subhanallah.
Mutuwa ake kawai saboda wannan water moccasin din. Gaskiya yana Dafin shi yana da ƙarfi sosai, kamar dafin kububuwa.
Shege maciji ne. Subhanallah.
Ka macizan da ake na macizan Kaltingo, su ne da sun ciza za ka ga jini ta hanci, ta baki.
Su ne mugayen macizai.
Eh, Mugaye. If care is not taken, sai ka ga minti kaɗan mutum ya wuce.
Mutum ya tafi.
So muna ba da shawara, muna kira ga federal government da su yi gaggawan ɗaukan mataki akan wannan, saboda mazauna garin, idan kai kana da ƙarfi, wani bai da ƙarfi. Idan ya yi cizo a wani wurin, in ka je alluran tana da tsada, kowace ɗaya wata 200,000 ne, akwai ta 220,000, akwai ta 150,000.
Wayyo. Subhanallah.
In dai allura kake so mai kyau, wanda da an ba da ƙwaya ɗaya, in Allah ya so ya yarda, In dai ba lokaci yayi na mutuwan ba. So in Allah ya so za a samu.
To dakta, idan na fahimce ka dai, dukkanin mazauna birnin tarayya Abuja suna cikin wannan hatsari na.
Sosai sosai kuwa.
To Allah ya kiyaye.
To amin.
Za mu dan je wata rabin lokaci, alabashi don muka dawo kuma shirin sai dara. Masu kallon mu, shirin kenan da yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, tare da Dr. Garba Umar, wanda aka sani da Ubale Mai Maciji. Kun dai ji irin batutuwan da muka zauna. To mazauna birnin tarayya Abuja, kun dai ji irin risk da ake zaune a kai, tare da fatan za a nemi matakan kariya na feshi da kuma lura da abubuwa da dai makamantansu. Kuma duk koyaushe kuka kira nan ba za ku iya samun dakta. Za mu ɗan je wata rabin lokaci, alabashi idan muka dawo shirin zai muka sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma.
Masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗar.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin wanda yake zuwa kai daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Suna na Abdul Fattah Hassan da nake jagorantar shirin, inda yanzu muke tare da wato Dr. Garba Umar wanda aka sani da Ubale Mai Maciji. Dakta, mu ne maka barka da dawowa cikin shirin.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, mun kalli abubuwa da dama da abubuwan da suka ta faru. Wasu yankuna ne suka fi hatsarin samuwa, wato hatsarin samun kamuwa da dafin maciji ko kuma cizon maciji a ƙasar nan?
A gaskiya a ƙasar Najeriya dai state biyu ne wanda suke da wannan matsalan da ya fi kowane state. Kaman Gombe State da kuma Kogi State. Gaskiya sai Nasarawa. So suna da gaskiya.
Me yasa waɗannan jihohin suka fi hatsarin yaduwar maciji a wajen?
So abincinsu yana wajen. Shi yasa suka fi yawa a wajen. Kasan su wa'annan ƙananan macizan da ake kira kububuwa. Ekis, abincinsu kunama ne. Da inda kunami suke za ka same su a wurin sosai. To gaskiya da Gombe da Nasarawa da Kogi State suna da problem na wannan cizon maciji, don duk a shekara ana samun akalla cizon maciji kusan 1 over 100
Subhanallah.
a duniya gaba ɗaya. Numbers na cizon maciji a duniya daga Gombe nan gaskiya babu, saboda macizan ɗan rukuni ne suke daga Kumo, Billiri, Kaltungo sai wajen Tula. To suna da wa'annan macizan sosai. Wajen Nasarawa su ma suna da shi, Kogi State su ma suna da wa'annan macizan. So kuma yanzu sai wannan maciji da ya bullo wata makasin shi kuma a birnin tarayya. So kaga mun samu state huɗu kenan.
Subhanallah.
So shi yasa muke ta kira ga gwamnati ta ɗauki mataki kar abin ya zo ya fi ƙarfin.
Kana bukatan, kana ganin cewar ya kamata a ce gwamnati ta samar da wasu rassa ne, ko kuma ta samar da kayan gwaje-gwaje, ko kuma dai allurai ne kake magana?
Kaga abin da gwamnati ya dace ta yi, akwai expert a gayyace su. Sannan abu muna da primary health cares. Duk inda aka san akwai primary health care, so a tanaji, yawwa, a tanaji musu wannan allura a kai. Sannan kuma muna da pest control kamar a FCT akwai daraktoci wanda suke pest control. To a tanaji kayan aiki da kayan feshi, kuma a nemo wanda suka san aikin. Yaran da muka yi training, idan aka nemo su, ana ko part time ana iya ɗaukan su time to time, kamar wata uku uku, a bi duk area ana mai feshi. Duk inda aka san jama'a na shiga, da residencies na gidajen mutane, da chambers da irin central sewage, to duk abi a ta feshi. So kaji abin da zai rage su ya ma kau da su gaba ɗaya. Amma idan aka bar su suka ƙara suka yi yawa, to za ka ga zuwa feshin ma ya gagara, saboda za ka je feshin kai ma ya zo ya feso ka.
Subhanallah, lalle dai ka
Yes. So tun kafin abun ya ci tura sai a yi mai a tare shi.
So kullum advice ɗin da muke badawa kenan.
Na'am. To kana ganin ko da gidaje su ma suna iya gayyatan ku ku je ku yi musu feshi?
Yanzu ma haka duk wani gida da ka sani garin Abuja da kewaye, kowane state aka kira mu, muna zuwa mu feshi. Muna da kaya, muna da injinan feshin da komai da komai.
Na'am, har da su chemicals.
Duka da su chemicals ɗin. Ba irin wanda ake haɗa shi kawai a zo a fesa maka ba, don ba kowane chemical ke koran maciji ba. Akwai chemical ɗin da in an sa ba zai dame ka ba. Ka san mu abin da muke yi wanda ba bai dace ba, wanda ke kawo cututtuka, a ɗauko chemical mai wari ko kuma zai iya jima mutum a fesa shi a gida, ko in an fesa a ce ka bar gidan na wajen kwana 2 ko 3. So duk irin wannan bai dace a sa su a gida ba. Chemical ɗin da bai dace, wa'annan a gonaki ake amfani da su. Amma za ka ga yanzu shi ake fesawa a gida kawai don neman kuɗi, kuma ko an fesan ba wai ko sauro bai kashewa.
Subhana.
Kawai dai ana son kuɗi ne. Amma an ka zama expert a aikinka, so in an kira ka a ga aikin naka yayi, so shine kasuwanka ya kyau. Little amount ɗin da za a baka, komin kankanta abu mai kyau ya fi abin da za ka yi mara kyau a baka dubban kuɗi ko miliyoyin kuɗi.
Na'am, akwai ofishinka, adireshin ofishinka a nan birnin tarayya Abuja da ya tashi kai tsaye za a same ku, kuma a ofishinku a Kaduna ko a wani waje haka?
Eh, muna da ofis a nan Abuja, muna da ofis a Kaduna. Da lambobin wayanmu. Ofis ɗinmu yana nan a Idu Industrial Area. An kaje akwai Papu Estate. To kana shiga Papu Estate, so akwai ofishinmu na Anti-Snake Study Group and Venom Study. Yauwa, masu bincike kan dafin maciji da kare cututtuka da saran maciji, kare haɗuran taimakawa haɗuran cizon maciji. So muna dare da rana, ko ƙarfe nawa ka kira mu, ko dare ko rana ko safe ko ana ruwa, inda ka kira insha Allah, tunda muna da motocinmu, za mu maza mu garzaya mu je mu taimaka.
Na'am, ka ba da matakan kariya na abin da mutane za su kiyaye, musamman ka ce bawon kwai da kuma tulin kayayyakin wanki da kuma abubuwa makamantan kuma ko shawarwarin kuma da zaka ba mu al'umma musamman don kiyaye lafiyarsu wajen hatsarin kamuwa da macijin?
Kwarai da aniya, in dai ana tsabtace muhalli, so maciji ba zai zo ya ga wuri fes fes. Shi bai san ma inda haske yake. Shi yana zama, sai ka zauna da shi shekara ɗaya a ɗaki. In dai kafa na wucewa da sauransu, to shi ba zai fito ba. Sai ya bari wuri ya yi shiru, sai ka ga ya fito. So in kuma wuri a share ke, da wuya ka ga ya zo ya gitta wurin. Ba ka rikitai haka. So kawai in ba a tsabtace muhalli da sauransu, a yi wanke-wanke, a zubar da abinci na a meto, dole ne a riƙa samu.
Ina na fahimce ka, rashin tsaftar muhalli ma yana Maciji.
Kwarai da aniya. Sosai sosai. Maciji, kunama, tsaka, duk zaka gansu a gida, wanda bai dace a gansu a cikin gida ba.
Na'am, to muna fata Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya kare mu. To menene shawarin ga al'umma a ƙarshe?
Shawarwari na ga al'umma, a koma makaranta, kar a riƙa yin abu da ka. Da kuma shawara ga gwamnatin Najeriya ta ɗauki mataki na gaggawa akan wannan cases da yake faruwa a Najeriya, Abuja da Najeriya baki ɗaya. So kaji ni shawarwari na.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta. Za mu jalin zamin shirin a daidai lokaci. Masu kallon mu duka duka a nan ga ƙarshen shirin. Dukkan wani mai neman ƙarin bayani kana iya tuntuɓar mu, ko kuma ka bugo mana waya, ko kuma ka je ka tuntuɓe ka laluba shirin a yanar gizo, ko kuma dai ka je ka ofishin su da ke Industrial domin neman ƙarin bayani domin haske. Kana neman ka ce kana neman Dr. Garba Ubale, wanda sani Ubale mai maciji. A duk inda kake, in ka samu masu waɗannan abubuwan, za su nuna maka inda yake da dai makamantansu. Kuma akwai shafukansu na sada zumunta, duka kana iya bibiyan su domin samun ƙarin bayani da dai makamantansu. Sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na kuma gabatar. Mai lura da shirin nake mana fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.